Kabiru Nasiru Sarkin Larabawa Tsohuwar Kwari.
Malam Kabiru, kasancewar gwamnatin jihar Sokoto ta Ahmad Aliyu ta cika shekaru 2 akan mulki. Waɗanne muhimman ababe za ka faɗa na nasarorin da ta samu cikin shekarun gabi a matsayin ka ɗan jihar Sokoto?
A matsayin na ɗan jiha dai, in dai ba ƙarya zan yi ba, ban ga ci gaba ba.
A tana da ajandodi tara fa.
To cikin ajandodin da ta yi, wani guda na ta yi in na tambaye ka? Amma bisa ga tambayar da kai min, ni zan iya amsa tambayoyi guda tara ɗin da an ce ya yi alƙawarin da yi. Amma akwai wasu abu da ya bijiro da su waɗanda ba su a alƙawarin mu ba. Ya sololin ga ba mu yi magana sola ba ko kuda, amma mun yi magana ya yi mana alƙawarin ba mu ruwa. Ruwan gada ya kushe gwamnatin da ta wuce. Ya mana alƙawalin su, sai ga shi gara ma gwamnatin da ta wuce da shi. Na ɗaya.
Me ya kasa da ya akan matsalar ruwa?
Ga su kaga dai ba ruwa. Kowa tabbaci na an walƙiya, kowa ya ga wani babu ruwa Sokoto. 'Yan tankunan ma in kan ma cika raba ruwa za a ɗauke ka a matsayin wai kawai wanted.
Ma'ana kana adawa da gwamnati kenan?
Kana adawa da gwamnati ko ka nuna gwamnati wai ta kasa, kuma alhali ta kasa. Tunda duk inda ba ruwa babu komi. Ilimi ya taɓarɓare dalilin rashin ruwa. Yaran mu ba su zuwa makaranta. Kowane lokaci da safe zai ta ɗaukar ruwa. Ɗaukar ruwan ne kawai har yini ya ƙare, kaga ba magana karatu ne ba. To ga dauɗa, ga ƙishirwa ta ruwa, dauɗa tuwahi, dauɗa jiki, duk ta muna yawa. Babu ruwa. To kaga gwamnati nan ta kasa. Tabbaci duk inda duk al'ummar da ba ta da ruwa ta ci baya. Sannan ilimi ya ci baya kuma dalili rashin ruwa. Sannan sai wasu rawun rawun da ana ta yi ko ina. Sannan rawun ba ci gaba ne ba.
Ba ganin ya ƙawata gari kuma ka to zai yaba?
Ai, tallahi.
Ya ƙawata gari ko taho zai yaba?
A to ai ƙawa ce dai. Ka yi wanka ka sa sutura kana walƙiya amma cikinka akwai yunwa. Me ranar wankan bai ba.
To me ka so ka faɗa nan kenan?
Kaga yanzu akwai tsaro. Babu magana tsaro shi. Ko irin abin ga a ce an kai mu wasu hare-hare, gwamnati ta tafi ta yi musu jaje, babu.
Kana nuna hawa ne shekara 2 bai taɓa zuwa gabacin Sokoto je jaje akan abubuwan da ka faru?
A'a, babu batun, babu local government da ya jaje. Kuma akwai cikin masu kariya da gwagga gwamnati su zo su faɗa. Don
To amma ba ka ganin ya gabatar da ƙungiyar 'yan sa kai da motoci da babura da sauran abubuwan da yake ganin zai ba da gudunmawa domin?
to motocin su za su farmaka 'yan ta'adda ɗin. Ba mota za ta aiki ba, ma'aikata za ta aiki. An ba ku mota, kun tai cikin gari kuna yawo, kuna kuwa, kuna kama mutane, kuna cewa 'yan shaye-shaye na, kuma alhali ba su ya kamata ba. Ba ka yi abin da za a ƙin shaye-shaye ba. Babu wata kwangilar da balle a ɗauki matasa su je su yi aiki a biya su, babu ta. Duk kwangilar da ka hiso a kanku ne kuka hissan ma ku yi abin ba tare da
Wadda Bature ka ce direct labor kenan?
eh shi na kuka yi. Yanzu akwai sama ga matashi ya kai 10,000 wani abu wanda bai da aikin yi, zamne ɗaya yake cikin inoni. Duk area da ka tai za ka cimma matasa ga sunan zamne babu aiki.
To ai kila bai yi alƙawalin cikin ajandodi tara bai faɗi cewa zai samu matasa aikin yi ba.
A ko bai ce ba, bai ce ba, ba har mawaƙi gare shi ba, matasa ba a yi sai da ku. To ina suke? Alƙawalin kasuwanci na 'yan kasuwa bai cika ba. Matasa an ce za a tai da su, ba a tai da su ba.
Me yawa 'yan kasuwa me yawa 'yan kasuwa alƙawari?
Uwaye mata ba a tai da su ba. Alƙawali za a ara musu kuɗi su yi kasuwanci kuma za a gyara musu kasuwa. Amma babu batun gyaran ta, babu batun kuɗin ga da an kai musu alƙawari ko.
Ba ka iya ganewa don kila sauran lokaci kila yana nuna shi.
Ni ba kasuwanci nake ba, amma dai ina tare da 'yan kasuwa. Ba a ba su ba. Wani irin lokaci na duk abin da baka yi shekara 2 ba, yanzu ɗai da wasu watanni na har ta yi. To in mi zai yi ciki? Babu abin da za ka yi. Kuma ana suka mutane su fito har yanzu ƙauya na wannan abin ya wuce. Wai ka tafi kana farfaganda na cewa an yi kaza local government. Yanzu kana faɗin an yi kaza, wani zai buga waya wannan local government ɗin ya tambaya. Sai ya ce wala mu dai gare ka mun ka jiya. Haka wanda a ce ma ban ba a yi ba. Ko ka faɗi abu ƙarya ne. Sannan waccan gwamnatin mai girma Matawallen Sokoto lokacin akwai waɗanda ka suka tai suna kawo APC kusa suna cewa ita adila jam'iyya amina ga to ina suke? To su faɗi. Babu, kowa ya tsere.
Ma'ana sun yi shiru kenan?
A dole, tunda ba ni za ka cewa da can ka faɗi ɗan Tambuwal ya kaza, ɗan Tambuwal ya kaza, ɗan Tambuwal ya kaza. Saboda haka ku rabu da shi, ku zaɓi gwamnatin da ta dace.
To yanzu Malam Kabiru Ladan, me an mahita kan waɗannan matsaloli da ka ambata?
Mahita, abinda an mahita ga duk ɗan jihar Sokoto bai yi shirama abinda an kai mai ba.
Ta wace hanya?
Ta ƙuri'a. Muna da hanyoyin da za mu canza, to mu canza ita a alƙibla. Don an maishe mu kawai ba mu san aikin mu ba, ba mu san abin da muke yi ba. Iyaka ko sai a taho mana da wasu 'yan kuɗaɗe ana ba mu a ce mu zaɓi kaza, shi an mafita. In an ka ci zaɓe an yi watsi da mu. To yanzu kowa ya fahimci abin da a gwamnati. Wagga gwamnati kanta ɗaya ta kasu, ba ta son al'umma, babu ruwanta da al'umma, ba ta son ta wallahi. Kansu amma sun kai su. Don har in suna son al'umma, to ba za su bari ƙishirwa ta rinjaye ba.
To Malam Kabiru Ladan, muna godiya da wannan gudunmawa.